الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina janyo hankalin 'yan uwana musulmi a cikin wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, kuma ina jajanta mana halin da ake ciki na fargaba da rashin tsaro da annoba wadda ta same mu. To ina tunatar da 'yan uwa musulmi cewa sunnar Allah Maɗaukakin Sarki ta riga ta gabata kuma ba ta canzawa, ba wanda zai musanya ta, cewar Allah Maɗaukakin Sarki yana jarrabar bayinsa da alheri da sharri domin jarabawa. To idan irin wannan al'amari ya zo, to kuma annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, musamman kuma manzanmu Sayyidina Rasulillah, sun sannata mana abin da yauke shine wajibi da za a yi yayin da irin wannan abu ya faru, shine a koma ga Allah. Allah Ta'ala ya ce: "Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su." Wani ne yake amsa kiran wanda yake cikin tsananin larura kuma yake yayewar abin da yake mummuna? Wato a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta in ba Allah ba? Wato babu mai yaye wannan in ba Allah ba. Yayin da aka shiga cikin halin tsanani, halin larura, to duk wanda in aka yi addu'a ga Allah jalla wa'ala a cikin wannan hali, aka kyautata kaskan da kai zuwa gare shi, to Allah Maɗaukakin Sarki yana amsa addu'a. Kuma haka nan Allah ya kaito mana na annabawansa da suka gabata. Annabi Ayyub, idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Allah ya ambata mana cewa yayin da tsanani ya same shi, ya ce: "Ya Ubangiji na, hakika tsanani ya shafe ni." Allah ya ce muka amsa kiransa, muka yaye masa abin da yake ciki na tsanani. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar masa a cikin Suratu Hud da umarnin kan cewar mu nemi gafararsa, mu nemi gafarar Allah, mu nemi tuba ya zuwa gare shi, zai rayar da mu rayuwa kyakkyawa, kuma dukkan mai falala Allah ya bashi falalarsa. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. To haka nan a cikin wannan sura Allah ya ambata mana abin da ya ma sauran, abin da sauran annabawa ma suka gaya ma mutanensu, wanda ya nuna ita ce sunnar Allah, cewa a koma ya zuwa gare shi da istighfari da tuba, sai Allah ya yaye mana tsanani da muke ciki. Allah ya ce: "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Ubangiji na baya damuwa da sha'aninku da ba dan addu'ar ku ba. Saboda haka addu'a ita ce silanmu da Allah, kuma ita ce bakin ƙoƙarinmu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana. To kuma a cikin hali irin wannan, halin fitina idan ta zo, to za a nemi tsarin Allah daga fitina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ta'awwadhu billahi minal fitan ma zahara minha wa ma batan." Ku nemi tsarin Allah daga fitinu wanda suka bayyana da wanda suke ɓoyayyu. To ita fitina idan ta zo, so ake alzimci sukuni, nutsuwa da rashin motsa ta da rashin kai komo a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa fitina za ta zo, wanda yake zaune a ciki ya fi alheri bisa wanda yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi alheri bisa wanda yake tafiya, wanda yake tafiya ya fi alheri bisa wanda yake kai komo, yake gaggawa a cikinta. Saboda haka a cikin irin wannan hali, mu izina da abin da ya faru na fitinu da ta da zaune tsaye da ya faru a waɗansu ƙasashe wanda har yanzu suka rasa wannan amincin da Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba su. Kuma ba wani abu ne ya janyo wannan ba illa rashin ɗaukan wato koyarwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana da manzansa sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da Sunna, na wato kada mutum a rinka kai komo a cikin fitina, alzimci sukuni, a tsananta addu'a, musamman addu'a ga ƙasa da addu'a ga shugabannin da su Allah ya ɗora mana, da su Allah ya ɗora ma nauyin wato su sauke amanar samar da zaman lafiya. Lallai a yi musu addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa su, ya shirye su, ya taimake su, ya ba su ikon yin abin da yake shine sauke wannan wajibin da yake kansu. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce, inda na san ina da addu'a guda ɗaya tal wadda Allah yake zai amsa min ita, da zan sanya ta ne ga shugaba. Wato domin idan ya kyautata, to sha'anin mulki gaba, sha'anin rayuwar al'umma gaba ki ɗaya zai kyautata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kyautata mana halin da muke ciki. Allah ya yaye mana halin tsoro da rashin aminci Da rashin kwanciyar hankali da kuma abubuwan da ake da kuma dukkan abin da zai kawo ta yadda zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ya ba mu lafiya, ya inganta, ya tsare imaninmu da mutuncinmu da addininmu da dukiyarmu da zaman lafiyarmu da rayukanmu baki ɗaya. Wassalam.